Turƙashi, mutuwa a kanku Yahudawa! Masu kallo na, kun san abin da ke faruwa kuwa? Wato shugaban Ansarullah, shugaban rundunar Allah, dakarun manzon Allah na Yemen, ya sanar da cewa suna nan suna shiri za su kaddamar da harin da zai ba duniya mamaki. Ya yi rantsuwa da Allah akan cewa za su ba Isra'ila mamaki, kuma sannan Isra'ila za ta yi mamakin harin da za su kaddamar a kansu. Wannan shine inda ya tabbatar cewa yin shiru ba tsoro ba ne, ba wai kuma yafuwa ba ne, ba kuma kyalewa ba ne. Su kawai suka san irin mummunan shirin da suke yi domin su kai harin da zai ba Isra'ila mamaki, inda ya sanarwa duniya cewa duniya za ta sha mamaki ganin wannan harin da za su kaddamar, inda suka kira harin da suna hari mai abun mamaki, harin da zai ba Yahudawa mamaki. Wannan shine dakarun fa na Ansarullah, wato dakarun Allah, rundunar manzon Allah na Yemen, suna nan suna shiri na ɗaukar fansar ɓannar da gwamnatin Isra'ila, wato haramtaccen ƙasar Isra'ila, ta yi masu na kashe masu firaminista da wasu manya-manya jigogi a Yemen. Suna nan suna shirin ɗaukar fansa, ba su yafe ba, ba za su yafe ba, kuma ba za su ƙyale ba, inda suka sanar da cewa a cikin 'yan kwanakin nan suke fatan kammala wannan shiri na kai wannan hari mai abin mamaki, inda suka yi sanarwa cewa al'umman duniyan da ke masu fatan alkhairi su ci gaba da masu fatan alkhairi, kuma su ci gaba da yi masu addu'a. Insha Allahu kwanan nan za su kaddamar da harin da zai ba kowa mamaki. Wannan shine.
To alhamdulillah jama'a, dakarunmu dakarun musulunci na ƙasar Yemen sun samu nasarar kama mutum 17 wanda da sa hannunsu dumu-dumu a wajen kai mummunan harin da aka samu shahadantar firaministan da kuma wasu 'yan majalisu. Tun lokacin da dakarunmu dakarun musulunci suka fitar da sanarwar cewa firaminista da kuma 'yan majalisu sun samu shahada a harin da ƙasar mamaya ta kai, inda kuma suka tabbatar da cewa wannan harin ba wai kai tsaye ba ne, sun samu satar bayanan sirri sannan suka kawo hari wannan lokacin. Nan take dakarunmu dakarun musulunci suka baza bincike, inda waje na farko da suka fara zasa suka kai masa samame shine United Nations, wato Majalisar Ɗinkin Duniya, ofis ɗinta wanda yake birnin Sana, wanda gabaki ɗaya ta naɗe dukkan ma'aikatan da suke aiki a cikinta. Dakarunmu dakarun musulunci ba tsaya nan ba, sun bi dukkan wasu ƙungiyoyi na agaji, wato NGO, da kuma wasu ƙungiyoyi na agaji wanda sama da shekara kusan 20 suna wannan ƙasar tun lokacin wannan faɗan na farko. Duk da dakarunmu suna sa ido a kansu sosai, to sun naɗe ga baki ɗaya turawan da suke aiki a NGO da dai duk a UNIMED da dai dukkan wasu kafa da ƙasar da turawan nan suke.
Jamhuriyar Musulunci da kuma ƙasar China an zauna an tattauna muhimman al'amurra. Wato a cikin wannan labarin za ku ji yadda shugaban ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma shugaban ƙasar China aka zauna aka yi wata tattaunawa muhimmiyar gaske. A tattaunawar an tattauna ne dangane da ƙara ƙarfafa zamantakewa da kuma dangantakan da ke tsakanin Iran da China. Sannan kuma a ɓangare guda tattaunawar ta fi ƙarfi ne dangane da tattalin arziki. Wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran da kuma China an zauna an tattaunawa mai ƙarfi dangane da haɓaka tattalin arzikin ƙasashen, inda tattaunawar ta yi daɗi sosai. An ba da shawarwari mabambanta daban-daban dangane da tattalin arziki. Wato shugaban ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ya ba da shawarwari masu ƙarfin gaske da mahimmanci da amfani a ƙasar China. Haka shi ma shugaban ƙasar China ya ba da shawarwari masu ƙarfin gaske, masu mahimmanci, masu tasiri ga ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Wannan zaman ya yi daɗi sosai, an tashi cikin far'a da annashawa da ƙarin. Mu leƙa ƙasar Afghanistan. Me ke faruwa a Afghanistan? Afghanistan na fuskantar wani iftila'i, mummunan iftila'i wanda ya yi sanadiyar mutuwar al'umma da dama. Wato ƙasar Afghanistan ta fuskanci iftila'i na girgizan ƙasa, inda wannan girgizan ƙasan ya yi muni sosan gaske. Rahotanni sun tabbatar mana da cewa yanzu akalla akwai gawawwakin mutum 1,400 waɗanda sun rasa rayuwarsu sanadiyar wannan girgizan ƙasar, yayin da muka samu labarin cewa akwai jikitattu waɗanda suka ji rauni mai munin gaske sun haura mutum 3,010 waɗanda yake suna nan kwance a asibitoci ana ci gaba da kula da lafiyansu. Wannan shine abin da ke faruwa a ƙasar Afghanistan.